أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, 20 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan karatu don ci mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surar mu mai albarka, Suratu Yunus, wanda wannan shine karatunmu na shida a cikin wannan sura mai albarka. Satin da ya gabata sai muka tsaya a ƙarshen aya ta 23 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus, faɗin Allah ta'ala: falamma anjahum idahum yabghuna fil ard bighairi alhaq ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum mata'a alhayati ad-dunya thumma ilayna marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yau cikin falala Allah da ramarsa za mu tashi: innama mathalul hayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, fassara daidai, mana gamtakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya buga mana misalin rayuwar duniya da kyale-kyalenta da kuma saurin gushewarta, don Allah yana mana cewa ba ita ce madogara ba, ba kuma ita ce abin da bawa zai yi wasa da lahirarsa saboda wannan ba. Allah ce: inna ma matsalul hayatid duniya, kadai misalin rayuwar duniya, misalin ta yadda take, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Wannan ruwan yana sauka, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya zanto cewa tsirrai da shuka da take kan ƙasa ta cakuɗu da wannan ruwan. Mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, na daga irin tsirrai da shukar da mutane ke ci da dabbobi ke ci. In sun cika cakuɗa da ruwa, to za ga sun yi kore, sun yi kyau, guri ya yadda ya kamata. Shi sa Allah ya ce: hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, har sai kaga ƙasa ta riki wato kayan adonta, mana ta riki kayan ado, wa zayyanat, wato ta yi kwalliya, ga ado ga kwalliya a tare da wannan gona, ma'ana dai ta yi kyau. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abota wannan gona sai ya zanto cewa su sakankance cewa suna da iko akan gonar, cewa kwana ɗaya, sati ɗaya, sati biyu Za mu je mu girbe kayan mu, mu zo gida mu ci. To ana wannan halin Allah ce ataha amruna laylan aw nahara. Sai umarninmu, sai al'amarinmu ya zo wannan gonar. Al'amarin mu a nan guri shine wato halakar da ita. Ya zo wannan gonar da daddare ko da rana. Wannan al'amari namu na zuwa, faja'alnaha hasidan, sai muka mayar da wannan gonar girbabbiya. Duk kayan gonan ya an girbe shi kamar ma ba a taɓa yin shuka a gurin ba. Ka an lam tagna bil ams, kai ka ce jiya ba ce yabanya ba. Ga gurin yayi yabanya, amma bala'i ya zo da daddare ko da rana ya mai da gurin kamar ma bai yi komai ba. Shine ka an lam tagna bil ams, kamar ba ce yabanya a jiya ba. Allah ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, kamar haka ne muke bayanin ayoyi dalla dalla ga mutanen da suke mai wato masu tintintini, masu tunani. To idan mun kalli wannan ayar, Allah ya buga mana misalin duniya ne, cewa misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da Allah ya saukar. To mu kuma mutane sun yi shuka, sun shukar ta fito, tsirran ya fito. Idan aka ce ga shuka ta fara fitowa, ga ruwa, kaga ai za ta yi kyau, ta kore, za ta ƙayatar. Shine ma'anar hatta idan akhazat al-ardu zukhrufaha, har sai ƙasa ta riƙi adonta, ma'ana ta yi kore shar, wa zayyanat, ta yi kyau saboda abubuwan da ke fitowa daga cikinta na fulawa, na 'ya'ya, na duk wani abu da za a iya mora. Ya shine wa zayyanat. To kaga ai gona ta gama cika, yanzu me rage? Shine kawai wannan gonar a zo a ciri 'ya'yanta a mora. Ta fito, ta yi kore, ta yi kyau, ta yi 'ya'ya. Wannan gonar ko ta kayan marmari ce, ko ta abinci ce, ko ciyawa ce da dabbobi suke ci, duk ana ganin an yi nasara. Su dabbobi ga nasu abin yayi kyau, mutane ma ga nasu yayi kyau. Shine mimma ya'kulu nasu wal an'am. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Wanda suke ma'abota wannan shuka da tsirrai da ruwa ya saukace kyau, to sun sakankance, sun yi yakinin cewa wannan gonar fa ta yi, za mu more bana, an samu yabanya. In mai sirwa ne zai ce lalle bana akwai kuɗi saboda gonar ta gama yi. To amma ana cikin wannan halin sun gama sakankancewa, a ta amruna lailan aw nahara, sai al'amarin mu ya zo wannan gonar da dare ko da rana, ko da aka waye gari aka ta bushe, ko aka waye gari aka ta ƙone, ko aka waye gari aka ƴaƴan babu. Mun gane? Malam ya ce, wato ya ce ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan, sai muka mayar da ita girbabbiya. Ka allam tagna bil ams, kai ka ce ba ita ce ta kyau ba, ce ta riƙe ado ba, ba ita ce kuma ta kyau. Katada yake cewa wannan kai ka ce ka allam tuna'ab, kamar gonar ba a saukar da ni'ima a cikinta ba. To malam ya ce wa haka dal, Katada ya ce wa haka dal umuru ba'da zawaliha, haka in abu ya zo ma ya gushe haka zaka gani, ka annaha lam takun, kamar ma wannan abu bai yi ba. Misali idan kana da kuɗi biliyoyi ko miliyoyi, sai Allah ya zo ya ƙwace arzikin, sai ka dawo kamar baka taɓa yin kuɗi ba. Yadda talaka yake yin faso haka za ka yi faso, yadda rigar talaka ke yagewa haka taka za ta yage, yadda talaka yake ramewa kai ma haka za ka rame, saboda mai Allah ya gusar da ni'ima. To wannan abin da yake nuna ma shi ne ita duniya wato ba ta da tabbas. Yau tana gurin wane, gobe tana gurin wane. Ita wannan duniyar, ma'ana abin da ake so a nuna, ita wannan duniyar ba ta kai ka yadda ka saba da ɗan uwanka ba, ba ta kai matsayin ka ringa cin haram ba, ba ta kai matsayin ai kisan kai ba, ba ta kai matsayin ai gaba ai kiyayya ba, ba ta kai matsayin ka ringa ɗaukan nauye-nauye kana ɗorawa kanka wanda za a tume ka a ranar alkiyama ba. Wani za a ga hanyar samun duniyar sama gaba ɗaya haramci, to duniyar ba ta kai haka ba. Wani haramta hanyar kasuwarsa, wani haramta hanyar aikinsa, wani haramta hanyar mai ta hanyar mukamin gwamnati da ya riƙe, duk dukiyar da ya samu aka yi same ta.
Wanda duniyar nan ko da Allah ya ban ma ita a hannunka, kai din daga ran da ka same ta zuwa ran da zaka mutu bai zai wahala kai shekara 100. Kaga ka ai tana da saurin gushewa, domin wancan azabar da zaka je ka shiga, zaka shige ta ne kuma dindindin tutur, ba ranar fita. Sannan ana so ana ma cewa duk wanda aksarin wanda za ga yayi sata ko yayi ƙwace ko yayi fashi ko yayi kidnapping ko ya zama bandit ko ya zama ɓarawon gwamnati ko ya zama duk abin da zai zama, to la'alla yana yi ne ko dan kansa ko dan ƴaƴansa ko dan matansa ko dan ƴan uwansa. To su kuma waɗannan a ranar alkiyama sai Allah yana ma cewa gudun su za ka yi a ranar alkiyama. Don haka har yanzu ka guji nemo haramun ta hanyar su. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu. Sannan ka sani waɗannan da kake nemo wannan haram ɗin saboda su, kake neman duniya saboda su, ta yadda za ka gane cewa ba su kai matsayin ka saba ma Allah ka nemo haram ta hanyar su ba, shine ranar alkiyama za ka iya tattara su gaba ɗaya ka bayar don kai ka shiga aljanna. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Duk za ka iya tattara su da mutanen duniya ka bayar, ka ce Allah sa waɗannan a wuta a maimako na, za ka iya yarda da wannan. Tashe tun a duniya ya kamata ka gyara. Muna gane ha? Shi yasa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Manzon Allah ya ce yu'ta bi an'ami ahli dunya fayudmasu fi an-nari ghamsatan fayuqalu la. Za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa jin daɗi a duniya, za a ɗan dilmiya shi a wutar jahannama, dilmiya kawai a tsoma shi a ɗago shi, a tsoma shi a ɗago shi daga wuta. Ana sa shi a wuta aka fito da shi, sai a ce da shi hal ra'aita khairan qattu? Shin ka taɓa ganin wani alkhairi a duniya? Ka taɓa jin daɗi a duniya? Hal marra bika na'imun qattu? Shin ka taɓa tsintar kanka a cikin ni'ima ko yaya take? Fa yaqulu la, sai ce a. Ka gane ba shi yafi kowa jin daɗi a duniya, amma an ce mai ya taɓa ganin wani alkhairi a duniya, ya ce bai taɓa gani ba. Ka taɓa jin daɗi a duniya ta wata ni'ima? Ya ce bai taɓa ji ba, ya manta. Ma'ana azabar lahira, azabar wutar jahannama ta mantar da shi wannan daɗin da ya ji a duniya, ya manta. To ashe bai kamata ka nemo jin daɗi ta hanyar haramun, ta hanyar halali ya kamata ka nemo jin daɗi. Kuma ka dubi society mu, da yawa daga cikin mutane ta suke samun kuɗi, kuma duk wanda ka zo zaka mai wa'azi akan haram da yake ci, to zagin ka zai yaƙe ka. Kai wani mutum a duniya Allah yake nuna mai hanyar da ya ba daidai ba ce. Yanzu mata da yawa, mata da yawa, ko matan da suke bariki, ko matan da suke harkar fim, ko har matan da suke harkar rayuwa, za ka ga duk abubuwan da suke samu na haramci. Kaga yarinya ta fito tana cewa an siya mata iPhone 17, an siya mata GLK, an buɗe mata shago, an gina mata gida. Kuma duk wanda ya mata wannan ba aurenta zai ba, to me zai da ita? In dai na tsatse ne wanda baya komai, to ke ba zai baki ba, ba zai ma biyo hanyar da kike ba. In dai na tsatse ne hankali san me yake, ba zai wannan ba. Kaga kenan duk wanda zai wannan ba na tsatse ba ne. To da ƙarshe zai amfani da ƙuruce ki, da ƙuruce su yi amfani. Kina shekara 18 zuwa 30 ya gama mu'amala da ke, daga nan zai ƙyale ki. Shi sa za su da yawan su, manyan su da waɗanda dattijan su da manyan su da sai da sun zo suna nadama, dama ba wannan hanyar suka ba, dama kaza suka yi, dama kaza suka yi. To wannan ƙuruciyar taki da ita zaki gina tsufanki. Suka ce alfawatihu unwanul khawatim, abin da ka fara da shi shi yake nuna yadda ƙarshen ka zai zama. Allah ya miki baiwa, ya miki sura, ya miki kyau, ya fitar miki da duk abin da ɗan adam namiji yake buƙata a tare da ki. To wannan abubuwan da kamata yake ɗauke su kai su gidan aure. A gidan aure za ki haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan da za ki haifa a ƙarshen rayuwarki shi ne su ne za su riƙe ki. Amma ke jikin zubar da ni'imar da Allah ya miki a banza a titi akan tire, sannan kuma ki tsufa ki ɗauka cewa wai rayuwa za ta mai kyau, ko ki je lahira a haka ki ɗauka rayuwa za ta mai kyau. Magana da ana nuna duniya ba kuma bace.
Yanzu idan aka ce ga yarinya 'yar shekara 20 zuwa 25 ta fita ta yi bariki, ko ta fita ta harkar fim, ko ta fita ta yi wani abu, shekara nawa za ta yi tana wannan al'amarin? Kaga ta daɗe duniya shine ke shekara 20 ko 25. Tana cika 50 ta zama condemn. Sannan bata je gidan aure ta zauna ba, ta samu 'ya'yan da za su riƙe ta ƙarshen rayuwarta. Ta ƙarshen rayuwar sai dai tana kuka, tana cizon ɗan yatsa na damar da ba za ta amfane ta ba. To wannan haka duniya take. Sai a mayar da wannan gona ka allam tagna bil ams, kamar ka ce jiya ba ta yabanya ba, kamar jiya babu 'ya'ya, babu koran nan a tare da ta bushe, babu 'ya'yan, ba komai. To haka duniya take. Yanzu za ta ɗaga ka, ta kai ka, ta kai ka, sai ta dropping ka. Tana dropping ka, sai ka dawo jiya ma ka fiye mutunci. Mai wannan yake nuna wa saurin wucewar duniya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru. Kamar yadda ne muku wannan bayanin akan duniya, Allah ya ce haka muke bayanin, muke rarraba bayanin ayoyi liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke hankalta, suke tunani, suna tunani a cikin al'amarin Ubangiji. In ne kaza lada, in ne kaza zunubi, in ne kaza wuta, in ne kaza aljanna. In na bi wannan rayuwar za ta tozartar da ni a ƙarshen rayuwata, in na bi wannan kuma za ta bani kima daraja a ƙarshen rayuwata. Muna gane ha? Dan ka gane duniya ba ta da komai, sai Allah ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran bayinsa zuwa ga gidan aminci. Gidan aminci shine aljanna. Shi sa Allah ya ce lahum darus salami inda rabbihim. Suna da gidan aminci a wajen ubangijinsu. Shi yasa ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Duk wanda ya bi alqur'ani, Allah zai shirye da shi hanyoyin zuwa gidan aminci, shi da gidan aljanna. Shi yasa sun shiga za a ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Haka za ga yan aljanna, saboda gida ne na aminci. Kuma hanyar da ake bi a samu wannan gidan na aljanna shine musulunci. Shi yasa Allah ya kira shi da al-islam. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam. To wannan shine ka samu kanka akan hanyar musulunci. Kar ka yadda araba ka da wannan addini. Baka da addinin da zaka yi sai musulunci. Wannan musulunci ya fi komai da kake takama da shi. Ya fi nasabarka. Idan nasabar kai zama gaba ɗayan su ba musulmi ba ne. Ya fi aikinka, ya fi siyasarka, ya fi komai naka. Kullum shi ake ba priority, wannan addinin, sama da komai. In ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. Yanzu ku shugabanninmu da a ce sun riƙe wannan musuluncin, dala za mu tsinci kanmu a halin da muke ciki? Ba za mu tsinta ba. Domin babu abin da ya jefa talaka bala'i da musiba a Najeriya irin satin da shugabanni suke yi da zaluncin da shugabanni suke. Me yasa suke wannan? Saboda mai sun bar musulunci. Ko da su musulmin ne, ba sa aiki da duk abin da musulunci yake koyarwa. Ba sa yi. Duk abin da musulunci yake koyarwa ba sa yi. Shi sa kullum rayuwarsu, su abin da suke so su gina ta, suna gina ta ne akan ha'inci, akan zalunci, akan rashin kirki. Da zai kalli wani abu da ya faru shekaran jiya a Senate, wanda kaga The Guardian, jaridar The Guardian ta wallafa labarin cewa wani ha'inci da ake son a yi wa talakawa. Haidin na wannan abin da The Guardian ta wallafa kawai ta ce Electoral Act. Da ta ce Electoral Act, sai ta ce "Senate decision triggers outrage, doubt over 2027 elections." An zo za a amending ɗin Electoral Act. Matsayin da Senate suka ɗauka sai ta haifar da hayaniya ko rikici da kuma wasuwasi game da zaɓen da za a yi 2027. Abin da ya tada cikin nan gaba ɗaya zalunci. Na farko, an ce za a yi amfani da transmission, shine kowa inda kai zaɓe, inda zai je, za a gan shi a fili, za a gane ga iya ƙuri'un da wani ya samu, ga iya ƙuri'un da wani ya samu. To in za a bi wannan hanyar A amfani da technology wajen zaɓen ya za to transmission ne, to ba yadda za a yi mutum ya zo ya magudi, iya abin da ya samu, iya abin da zai yi. Kuma a nan za a bar talakawa su zaɓi wanda suke so. Amma sai suka ce a transfer za a transfer, kaga daga wajen akwatin ka na zaɓe zuwa inda za a tattara zaɓen, a nan za a iya yin komai. Zai iya samun 20 su mai da shi 200. Muna gane? Abu na biyu da ya tayar da rigima shi ana so a hana bayar da irin su shinkafa, a tamfa, wane ne don zaɓe. Aka samu da punishment akan wannan, shi ma suka ƙi yadda. Sannan abu na uku shine in an zo waɗansu suna vote buying, ma'ana mutum ya sai ƙuri'a. To shi ma a yi doka, nan kawo mutum ya yi prison shekara 5 da waye da sauransu, shi ma duka suka hana. Gashi nan da Guardian ta rubuta. Me yasa? Saboda sun san tsakaninsu da wanda za su zaɓe su, wallahi ba kyakkyawar fahimta. Sun tabbatar sun zalunce su, sun cuce su, sun ci amanarsu. Wannan ranar talaka suke jira dan sarama. Duk wakilan da suka tura dan su wakilce su, a ranar za su nuna musu kuskurensu. In ma shugaba ne a sama ya cutar da talaka, talaka suna sane, a nan ne za su cutar da su. Da haka sai aka shigo da wannan. A wannan zalunci, in har wannan abin da Guardian ta rubuta gaskiya ne, wannan zalunci. To amma duk mai fatan ya shiga gidan musulunci, gidan aminci, to ba zai je aikata wannan ba. Amma sun san cewa Allah zai tsiye shugaba, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Amma tare da wanda suke zalunci da suka ga dama, su saci dukiyarku, ku je gurin su ku yi maula su ba kai barayin ma daga cikin su, in ka je ka gaya mutum gaskiya akan ya taimake ka, Allah ba zai taimake ka ba. Sai dai ka mai ƙarya, za a yi abu kaza a guri kaza, jama'a kaza naka ne suna buƙatar kaza, to nan ne zai tattara kuɗi ya baka. A nan zai ɗauki kuɗi ya baka. Ita kuma lahira ba a samunta da wasa, da gaske ake samunta. Ka gama duk abin da za ka yi a duniya, ba dai duniya ba ce, to za ka je lahira ka gani. Shi sa Allah ce wallahu ne da'u ila daris salam. Allah yana kira ne zuwa ga gidan aminci, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, sannan yana shirar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Malam ya ce lamma zakara ta'ala ad-dunya wa sur'ata zawaliha, yayin da Allah ta'ala ya ambaci duniya da gaggawar shudewarta, raggaba fil jannati wa da'a ilaiha wa sammaha daras salam, sai Allah ya kwadaitar game da aljanna, sannan ya kira mutane zuwa ga aljanna ta hanyar su imani sai aiki na gari, sannan ya sa wannan gidan na aljanna darus salam. Malam ya ce ai min al afati wan naqais wan nakabat, duk wani abu mara kyau, duk wata tawaya, duk wani abu mai cutarwa, in ka shiga gidan aljanna babu wannan. Muna gane ha? Shi sa Allah ya ce ai inna laka alla tajua fiha wa la ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wa la tabha. Ba yunwa a gidan aljanna, babu tsaraici, ba ishirwa a ciki, ba zafi. Ka jira na babu. Inna laka alla tajua fiha wa la ta'ara wa annaka la tadma'u fiha. Wannan yake gidan aljanna. Muna gane ha? Wannan yasa cewa Allah yana kira zuwa gidan aljanna. Sai hadisin Bukhari wanda yake daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Yake cewa ja'al mala'ikatun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa na'im. Wasu mala'iku suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali lokacin manzon Allah bacci yake, sai ga mala'iku sun zo gurin sa sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ba'dhum, wasu daga cikin mala'ikun sai suka ce innahu na'im, lalle bacci yake. Wa qala ba'dhum, wani ɓangare kuma suka ce a'a, innal ayna na'ima wal qalba yaqdan, cewa idan ne yake bacci amma wal qalba yaqdan, ita wannan zuciyar a farke take. Yana bacci amma zuciyarsa a farke, zai iya gane komai in za a yi. Fakalu suka ce inna li sahibikum hadha mathala, wannan mutumin naku yana da wani misali, akwai wani misali da za a buga da shi yadda mutane kowa zai gane don kowa ya dawo taitayinsa. Muna gane? Fakala ba'dhum, a sai suka ce fadribu lahu mathala, to ku buga mana misali mu gan shi mana, ku kawo misali. Fakala ba'dhum, sai wadansu daga cikin ce mathaluhu kamathali rajulin bana daran, Misalin wannan annabi kamar misalin wani, sallallahu alaihi wasallam, kamar misalin wani mutum ne da ya gina gida. Mutum ne ya zo gina gidansa, kaddara ga mutum ya gina gidansa ba kowa a ciki. Wa ja'ala fiha ma'duba. Wannan mai gidan sai ya samu abinci na alfarma sai ya sa a cikin gidan. Ga gida a gine, cikinsa ga abinci na alfarma. Wa ba'atha da'iyan, daga nan sai ya tashi mai kira cewa je ka kira mutane su zo su ci wannan abincin na alfarma. Faman ajaba da'iya dakhala ad-dara, duk wanda wannan mai kiran ya zo kira mutane zuwa ga wannan gidan, ya biyo wannan mai kiran ya shigo wannan gidan, kaga zai shiga wannan gidan. Haka ne? Wa akala min al-ma'duba, sannan zai ci daga wannan abincin na alfarma. Muna gane ha? Kaga Allah shi gina gidan aljanna. Ya sa mai kira a cikin gidan aljannan wani ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira, duk wanda ya biyo shi zai shiga gidan nan na aljanna ko? Sannan kuma zai ci wannan ni'imar. Shine misalin sa. Mun gane? Wa man lam yujib ad-da'iya lam yadkhul ad-dara wa lam ya'kul min al-ma'duba. Duk wanda ya kauda kai daga wannan mai kira yake amsa masa, ba zai shiga wannan gidan ba, ba zai kuma ci wannan abincin ba. Faqalu, sai suka ce awwiluha lahu yafqahuha. To kuma ya fassara wannan misali zai fahimta. Qala ba'dhum, sai wasu daga cikin mala'ikun suka ce innahu na'im, suka ce bacci fa yake. Wa qala ba'dhum, sai suka ce innal ayna na'ima wal qalba yaqdan. Idan ne da yake bacci, amma dai idan ga wato zuciya a farke take. Faqalu, sai suka ce faddarul janna, gidan shine aljanna. Wadda'i Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake yin wannan kiran shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ata'a Muhammadan faqad ata'a Allah, duk wanda ya manzon Allah da'a to Allah yi wa da'a. Wa man asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam faqad asalla, duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saba. Wa Muhammadun farqun bainan nas, manzon Allah shine rabewa tsakanin mutane, wanda ya bi shi mumini, wanda ya ki shi kafiri. To shi sa ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Abinda ake so da Allah yake kira zuwa ga gidan aminci ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi manzon Allah zai shiga gidan, duk wanda bai bi shi ba ba zai shiga gidan ba. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah shiryar da mu ya tabbatar da mu akan shirya. Sai Allah ta'ala ya ce
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mutane zuwa ga gidan aminci, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya gaya mana wato makoma da kuma sakamako na waɗanda suka kyautata suka bi wannan hanya da kuma wanda suka bandare mata. Allah ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, yana tabbata ga waɗanda suka kyautata, Allah zai saka musu da mafi kyawu wa ziyada har da ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, mana ƙura ko ƙasƙanci ba za su lulluɓe fuskar waɗannan bayan Allah ba. Mana ba za a mai da fuskar su a kiyama baka ko mai ƙura ko mai kaza ba, kamar yadda Allah yake siffanta in wutar jahannam. Allah ce ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abota aljanna kuma za su dawwama a cikinta. Amma Allah ce walladina kasabu sayyi'at, waɗanda suka tsururuci munanan ayyuka, Jaza'u sayyi'atin bimithliha, sakamakon mummuna shine a saka da irin abin da irin da sakamakon mummuna. Sannan wa tarhaquhum dhilla, sannan kaskanci kuma zai lulluɓe su. Malahum min Allah min asim, ba su da wanda zai hana su gamuwa da hakan, wato ba daga wajen a wajen Allah, mana ba su da wanda zai hana Allah ya musu azaba. Allah ya ce ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muslima. Wannan mutane idan ana musu azaba za ga sun yi baki kamar ka ce wani yanki ne mai duhu na dare ya lulluɓe fuskar su, kamar wani yanki ne mai duhu na dare ya lulluɓe fuskar su. Allah ya ce ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawama a cikin su. Allah ta'ala ya tsare. To dama idan mun kalla Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, kyautatawa ba ta da wani abu sai kyautatawa. To shi sa Allah ya ce lil ladina ahsanul husna, sai ce wa ziyada. Waɗanda suka kyautata, suka bi hanyar Allah, suka yi abin da Allah yake so, to sakamakon da ke tabbata a gare su shine alhusna, abu mafi kyawu za a ba su, sakamakon mafi kyawu Allah zai ba su, wa ziyada da kuma ƙari. To wannan ziyadar menene shi? Malamai suka ce wannan ziyadar ya wato ya haɗo da ninka aikinsu za a kai aiki guda ɗaya a ninka ma 10 har zuwa 700 har sama da haka. Suka ce wannan wa ziyada na ɗaukan wannan. Wasu suka ce wa ziyada yana ɗaukan a'a, gidan aljanna da za a baka mai manyan manyan katangu, ga hurul ini, sannan kuma ga yardar Allah, wa ridwanullahi akbar, da kuma abubuwan da Allah ya ɓoye wanda rai bai taɓa gani ba. To amma daga cikin da yawa daga cikin sabai sai suka ce wa ziyada ɗin abin da ake nufi shine ganin Allah. A duniya ba wanda zai ga Allah. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ba idan da zai iya riskar Allah ya gan shi. Allah ne yake ganin kowa. Amma ya faɗa ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wace fuskar za a ganta a ranar alkiyama ta yi haske idan za ta ga ubangijinta. Kaga a lahira za a ga Allah. To wannan wa ziyada ne da yawa daga cikin sahabbai sun fassara shi da cewa shine ganin Allah. Saboda mai hadisin da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito daga Suhaib ibn Sinan Rumi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wa qala, sai ya ce idza dakhala ahlul jannati al jannata wa ahlun nari an-nar nada munadin nada munadin. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, sai wani mai kira zai yi kira, wani mala'ika ya kira ya ce ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu, cewa kuna da wani alƙawari a gurin Allah, yau Allah yake so ya zartar muku, ya cika muku wannan alƙawarin. Fa yaquluna, sai su ce wa ma hum, wani alƙawari ne wannan? Alam yufqil mawazinana, shin Allah bai nauye ya misaki wato mizanin mu za mu mun tafi aljanna? Tunda duk wanda mizanin sai nauyi da lada shi ne zai shiga aljanna, kamar yadda ayoyi suke bayani ko. To sai su ce wai shin Allah bai sauke ya kai wannan mai kira, shin Allah bai nauye mizanin mu ba? Ya nauya. Alam yubayyidu wujuhana, shin Allah bai sa fuskar mu ta yi fari ba tunda ya ce a ranar alkiyama wasu fuskar su fara, wasu fuskar su baka? To Allah ya musu wannan. Wa yudkhilana aljannata wa yujirna minan nar, wa yudkhilna aljannata wa yujirna minan nar, kuma Allah ya shigar da mu aljanna ya kare mu daga wuta. To kaga wannan shi ne Allah ya musu wannan. Qala, mai ruwan hadisin sai annabi ya ce fayakshifu lahumul hijaba fayanzuruna ilayhi, sai Allah ya yaye musu hijabi sai su ga Allah. Muna gane ha? Bayan sun ga Allah sai ce fa wallahi ma atahumullahu shay'an ahabba ilayhim min an-nadri ilayhi. Allah bai taɓa ba su wani abu da suke so ba su ‘yan aljanna sama da kallon da za su yi wa Allah. Wala akarra li a'yunihim, Allah bai taɓa ba su abin da ransu zai daɗi ba su ji sanyin ido. Ba wani abu da Allah ya ba su da ya kai ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan wani ziyada din shine ganin Allah. Muna gane ha? Wannan hadisi na cikin Muslim, ai na cikin Musnad Imam Ahmad da Muslim. Duk da suna cewa mawqufi ne akan Abdurrahman ibn Abi Layla, amma dai hadisi ne isnadin sa sahihi. To kaga wannan wa ziyada din shine mai ganin Allah.
Mana bayan Allah mun kai Allah da ihsani. In kai aiki ya ninka ma so 10, so 700, zuwa inda ya ga dama zai ninka ma. To bayan an gama saka ma ka shiga aljanna, kuma Allah zai baka ziyada. Wannan ziyadar, maganganun sahabbai da yawa shine ganin Allah. Kaga a nan duk wanda ya zo ya ce ma yana ganin Allah, ƙarya yake. Ba wani wali ko wani shehi da zai ce ma ya ga Allah. Amma wani sai ya zo ya tara mutane ya musu ƙarya ya ce wa ya ga Allah. Ka san in bid'a ana rena musu hankali. Dan za su taro a nan sai a ce wai ga in ya bayyana a bangon nan, kaci ƙarya. Kuma wanda zai faɗa ba baya jin kunya, ya san ƙarya yake, kuma ya san Allah ma ya san ƙarya yake. Ya san duk wani mai hankali, duk wani mai tunani, duk wani musulmi na gaskiya ya san ƙarya yake. Kai waɗanda yake gaya ma sun san ƙarya yake yi, amma bari su yarda. Ka san su yan ɗariƙa ba su da mizanin addini, abin da suka ga dama suke yi. Yanzu masu suka wanda da ya zo, su sun yarda da Bukhari, sun yarda da Muslim, sun yarda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa yana soke hadisin Annabi. Duk wanda ya soke Annabi ya soke Annabi, wanda ya soke hadisi ya soke Annabi, ko bai soke ba? Ya soke. Amma sai su mara mai baya. Saboda me? Saboda ba waɗanda suke matsalar su shine sai yan izala. Su kuma izala nan ba Allah suka faɗa ba, sai suka yi abu Allah, abu manzan Allah, abu Qur'ani, abu sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Da haka da Allah wannan ba shine addini ba. To su kuma sun kirkiro abubuwan su da yawa, sun san in an zauna a wannan gwadaban to addinin su ba zai tabba. Za su ce ma suna ganin Allah, ko su ce ma suna ganin Annabi a fili. Amma Abubakar, tunda Annabi ya riƙe wafati, Abubakar bai ce ya ga Annabi a fili ba. Umar, Uthman, Ali duk ba su gani ba. Sa'id da Sa'ad da Talha da Zubair da Abdurrahman ibn Auf da Abi Ubaida ibn Jarrah da sauran sahabbai, dukkan su ce sun ga Annabi a farke ba. Amma sai wani ya zo yanzu an haife shi a 1900 ko 1950, sai zai ce ma yana ganin Annabi a farke. Kaga wannan ƙarya ce, kuma kace baka yadda ba, amma rashin mutunci. Allah shirya da mu. To da haka wannan shine sakamakon da Allah ya baka. Wanda suka yi mummunan aiki kwa, Allah ya ce walladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Wanda kuma suka je suka yi mummunan aiki, sakamakon wannan mummunan za a saka ne da irinsa. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna irinsa. Wa tarhaquhum dhilla, sannan kaskanci zai lulluɓe su. Kaskanci zai lulluɓe su. A baya sai aka ce wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, mana kura ko datti ba zai lulluɓe fuskar su ba, a kaskanci ba zai lulluɓe fuskar su ba. Me yasa? Saboda ranar alkiyama fuskoki daban-daban ne. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Can gaba sai ce wujuhun yawma idin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wani gurin yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Ranar alkiyama wasu fuskar su fara, wasu fuskar su baka. Wanda fuskar su ta zama baka yan wuta ne, wanda fuskar su ta zama fara yan aljanna ne. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayat da ya ce wanda fuskar su za ta yi fara su ne Ahlus sunna, wanda fuskar su za ta yi baki shine yan bid'a. Wani gurin ya ce wujuhun yawma idin musfira dhahikatun mustabshira, wata fuska za ga tana haske tana murmushi. Amma wujuhun yawma idin alaiha ghabara, wata fuskar za ga wato za ta same ta da baki, kura ta lulluɓe ta. Shine wujuhun yawma idin alaiha ghabara tarhaquha qatara, ga kura ga wahala ta same ta. Shine wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Nan kuma wata haqum dhilla, kaskanci zai lulluɓe su. Malahum min Allah min arsi, ba su da wani wanda zai kare su daga Allah in Allah ya nufin azabtar da su. Za ga wannan kaskancin ka annama ughshiyat wujuhum qit'an min al-layl muslima, kai ka ce fuskokinsu wani yanki ne na dare mai duhu ya lulluɓe fuskar saboda bakinta. Ɗan wuta kenan. Allah ce ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abota wuta kuma za su dawwama a ciki. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'a, ranar da za mu tashe su gaba ɗaya. Mana a nan Allah yana nufin mutanen, mana ahlul ardi kullihim, wato lokacin da Allah zai tashi ahlul ardi kulluhum min jinnin wa insi, mutanen duniya gaba ɗayansu da aljaninsu, wa barrin wa fajir, da nagari da wanda ba nagari ba, kamar yadda ya ce wa hasharnahum falam nugadir minhum Ahada.
ahada.
Za mu tashe su, ba za mu ƙyale kowa daga cikin su ba. To nan da aka tashi mutane daga kaburburansu zuwa farfajiyar alkiyama, thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum. Allah ya ce sannan sai mu ce ga waɗanda suka yi shirka, makanakum, kulizumci, ai ilzamu makanakum, kulizumci wurinku, ku da abokan tarayyar naku, ba za ku shiga cikin mu'mine ba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Za a ce ya ku mujrimai ku ware, saboda ranar alkiyama za a ware ga 'yan wuta daban, ga 'yan aljanna daban. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idin yatafarraqun. Fa amma alladhina amanu wa 'amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbarun. Wa amma alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina wa liqa'il akhirah fa ulaika fil adabi muhdarun. Za su rabe gida biyu: 'yan aljanna suna cikin dausayi suna murna, 'yan wuta kuma an halartar da su a cikin azabar wutar jahannama. To shine ma'anar summa naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum. Malamai suka ce ana kaddara lafazin ilzamu makanakum antum wa shurakaukum, ku lazamci gurinku da Allah ya ce ku tsaya, da Allah ya ce ku ware. Muna gane? Fa zayyalna bainahum. Sannan daga nan kuma sai a shiga tsakaninsu, tsakanin wadawa, tsakanin wanda suka yi bauta da kuma waɗanda aka bautatawa. Muna gane? To bayan an shiga tsakaninsu, wa qala shuraka'uhum, su abokan shirkan nasu wanda suke yin shirka da su sai su ce ma kuntum iyana ta'buduna, mu fa ba mu kuke bautata ba.
Subhanallah.
Kar ku zo nan gaban Allah ku ce a duniya muka bautata, a ba mu ba ne. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. In an tashi mutane zuwa tare da wanda suke bautatawa, sai abin da suke bautata din sai ya zama makiyi a gare su. A ba muka bauta ba, kan muka bauta babu ruwanmu. Haka in biyayya kai wani da sunan addini ko da sunan siyasa ko da sunan shugabanci, ka bi wani akan bata, to ranar alkiyama kai da shi sai kun tsine juna, sai kun tsine juna. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Dan ka je lahira ka ce ai kai nabi, kai ne kaza, kai ne, ba ruwan Allah ne, ba ruwan Allah. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا. Cewa ku muka biyayya, yanzu ba za ku dan amfana mana wani abu a gurin Allah ba? Sai law hadana Allahu la hadainakum. Da mu ma din Allah ya shirye mu, da mu shirye ne sai mu shirye da ku. Sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Kaga mu din ma kanmu da kuke complain da mu duk ɗaya ne a garin mu, mai kuka ko kan mai kuka, to babu da mafaka. To daga nan shaidan da ya ziga su kuma shi zai tashi wa'azi. Ka san shi shaidan baya wa'azi sai an halaka. Malamai suna yin wa'azi kafin a halaka, shi kuma shaidan sai kun gama halaka, ba ƙofar tuba, duk abin da ka samu shine sakamakon ka, zai tashi wa'azi.
Allah ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shaytan zai tashi wa'azi ya ce Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ni na muku alƙawarin ƙarya, kun ƙi bin Allah kun biyo ni, yau na saba alƙawarin, ba ku ba ni, ni ba wani ban da wani iko akan ku, kawai kiran ku ne kuka ji kira ta sama kawai kuka ansa. Da haka kar ku zarge ni, ku je ku zargi kanku. Shaidan ne ba zai faɗi wannan. To wannan su masu ce cewa ma kuntum iyana ta'budu, ba mu kuke bautatawa. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, har da sanya Allah a matsayin shaida. Suka ce Allah ya isa ya zama shaida tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum lagafilin, lalle mu mun kasance, wato lalle mu, wato game da bautata mana da kuke, lagafilin, ba ma sani ba, mu san kuna bautata mana ba, kawai ku ne kuka ja kanku. Ma kunna nash'uru biha wala na'lamu biha, ba mu san wannan kuna mana wannan bautar ba. Wa inna ma kuntum ta'budunana min haythu la nadri bikum, kuna can kuna bautata mana lokacin da ba mu san kuna bautata mana ba. Wallahu shahidun bainana wa bainakum, kuma Allah ne shaida tsakanin mu da ku. Ana ma da'awnakum ila ibadatina wala amarnakum biha, mu kira ku zuwa ku bautata mana ba, ba kun mu muku umarni da ita ba. Wala radina minkum bidhalika, ko mu yadda ku bautata mana, ku kai kayan. To kaga wannan aya akwai matsala, wanda ka bautata ma ya ce ai ba ruwansa a ciki. Shine fakaba billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafil. Sai Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Haka Allah ya ce. A wannan hunalika, a wannan gurin na alkiyama, tablu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta san abin da ta gabatar, ta gabata akan shi, abin da ya gabata na aiki daga gare ta. Ma'ana kowace rai rana za ta gane irin aikin da ta yi. In mai kyau ta yi, to za ta ga sakamako mai kyau. In mara kyau ta yi, za ga sakamako mara kyau. Malam ya ce ma'anarsa fi mawqifil hisabi, a mawqifin hisabi yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, tukhtabaru kullu nafsin wa ta'lamu ma aslafat, wato za a jarrabi kowace rai dan ta san abin da ta gabatar na aiki, min khairin aw sharrin, na alkhairi ko na sharri. Kamar yadda ya ce yawma tubla sarair, ranar da za a buɗe asirai, yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. To a wata qira'ar ta qira'ar Hamza da kuma Kisa'i ana karanta hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat. A nan gurin mawkifi na ranar alkiyama kowace rai za ta karanta abin da ta gabatar, abin da ya gabata na aikinta. Kamar yadda ya ce kullum insanin aljamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. To shine hunalika tatlu a kirar Hamza da Kisa'i. Hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlahum alhaq. Za a mayar da su zuwa ga Allah ubangijinsu, majibincin su na gaskiya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan duk abin da suke kirkira na ƙarya na cewa wannan ne Allah, wannan ne kaza, to zai bace, ba za su gan shi ba. Da haka da ya ce wa ruddu ila Allahi mawlahum alhaq, ay wa raja'at al-umur kulluha ila Allahi al-hakim al-adl. Duk wani al'amari zai kuma a rana a gurin Allah. Muna gane? Fa fasala, Allah zai hukunci. Wa adkhala ahlal jannati aljannata wa ahlan nari nar. Allah zai shigar da ƴan wuta ɗan aljanna aljanna, ƴan wuta cikin wuta. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda suke kirkira na bautatawa wani Allah wanda ba Allah ba, to wannan zai bace musu, ba za su gan shi ba, domin sun shiga cikin asara. Anan da ke so mu wani abu. Wannan ayat ta ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Kalmar hunalika ta zo sau tara a Qur'ani. Daga nan sai a dan fara ba mu guda ɗaya har mu cike guda tara. Nan ma a ba mu ga guda ɗaya, saura takwas. Saura guda takwas.
Daga ina suka fara? Sun fara daga Ali Imran.
Hunalika da.
Eh, hunalika da'a Zakariya rabba. Daga nan sai ina? Hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Cikin Kafi an samu guda biyu. Ga wannan guda uku. Ga wani ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Sai na? Eh, wannan an faɗe ta. Har yanzu guda huɗu gare mu. Saura biyar. Eh? Ga ta nan, hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, annan ba tuno ta kai ba. Fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Saura guda huɗu. Fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Hunalika me? Na? Ya kake jin kunya faɗa? Ka faɗa mana. Na? A hunalika da Zakariya rabba, ai mun daɗe da wucewa. Inda muna da huɗu. Na?
Ya ce gwani a ƙarasa.
Akwai da'awu hunalika subura. Akwai jundun ma hunalika Mazuhu min al'azab, sai wa khasira hunalika al-kafiruna, da kuma wa khasira hunalika al-mubtiluna.
mahzum.
Su ne guda tara. Kun gasa lissafa ba kwa abin nan kenan. Ɗazu na je gurin sauka, na yi bayani, na ce akwai wasbir da fasbir. Wasbir shine yaƙin, wasbir shine bakun. Yaƙin ka 11 a kirgen ya 10 alif ɗaya. Wannan kuma biyar ga biyu nawa? Bakwai. Don haka ake lissafa. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlahum al-haq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu a yau. Mun yi karatu na shida a cikin suratu Yunus, kuma yau ne zai zama ranar rufe tafsirin mu na wannan shekara. Dan ba zan ce na tafsiri na ƙarshe wannan ne, zan yi shekaru da yawa da izinin Allah. To da haka dai a bana mun zo ƙarshen wannan tafsiri namu na wannan shekara. Idan Allah ya kai mu bayan sallah, za mu dawo mu ci gaba da tafsiri na darasi na bakwai daga suratu Yunus. Kuma ina so a riƙe ayar da muka tsaya. Hunalika ta kaga dama daga hunalika, to wannan zai sa mu riƙe sosai, ko ba haka ba? A fatan Allah mu ɗauke sarki karɓa ayyukan. Sannan kuma bana ma zan yi tafsiri a Kano. Da ba a Kano zan yi tafsiri ba, amma mai yiwuwa wani dalili ya sa zan yi a Kano, a masallacin Ƙofar Wambai, wanda Alhaji Yusuf Abdullahi Bante ya gina. Ina jin saboda tafsirin ma yau yan kwamitin ma sai da suka zo tafsirin na ɗaya kenan. Sannan masallacin an gyara shi, ya zama sabo fili, an sa mana AC AC da waye da sauransu. Da haka shi tafsirin ma babu zafi na bana. Ka san dama ce zahaba ahlud duthuri bil ujur. Inda masallacin unguwarku ne kuke neman gyarawa, sai kun je gurin wani, kun je gurin wani, ana wulaƙanta. Amma da yake masallacinsa ne kuma da kuɗinsa, sai ya sabunta shi. Kai ka ɗauka daga Dubai aka ɗauko shi aka ajiye shi. Da haka za mu ringa fara tafsiri a gurin da 4:15, mu ringa rufewa 5:15 don kowa ya je ya sha ruwa. Kuma ina jin tafsirin mu kamar a cikin suratu Ali Imran, yadda dai gaskiya bai riƙe ayar inda aka tsaya ba. Amma dai Allah ya kai mu ranar 1 ga wata, za mu fara tafsiri a masallacin Koko Wambai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa abin da muke karantawa da fassarawa ya amfane mu a ranar alkiyama.
Amin.
Allah ya tsawaita rayuwar mu, ya kyautata ayyukan mu.
Amin.
Allah ya ji kan magabatan mu, iyayenmu da malaman mu, Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya raba mu da talauci da hassada da kyashi da kullata. Allah ya tsare shi a cikin zuciyarmu. Allah madauki sarki sa kamar yadda muka ringa muke taruwa sati sati a cikin wannan masallaci namu mai albarka, Allah ya tattara mu gaba ɗaya ya jefa mu a cikin jannatul firdaus. Wata ran da zo wucewa ta gidanka ce wancan mai tafsirin nan ne. Ko kuma tun wancan ce wannan a hannun dama yake zama. Ai na fata an gane. To wannan malama kuma yana dab da ni, gidanmu kusa da kusa, ko ba haka ba? Malam Jabir yana can a nesa da kyamara. Da shi da Malam Hamisu. Allah ya sa duka aljanna mu koma. Allah ya shirye da mu, shirye da zuriyar mu. Allah ya dora mu tabarki madaidaici. Lalle muna buƙatar mu juna addu'a a cikin azumi. Ni dai ina buƙatar addu'a ga kowa daga cikin ku. Da haka muna buƙatar mu juna addu'a.
Ina buƙata.
Allah mu ɗauki sarki ya karɓa ayyukan mu, ya mana rahama, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya sada mu da dukkan alkhairi. Lalle muna buƙatar yau juna addu'a saboda manzala sai sallama ce idan kai wa dan uwanka addu'a bai sani ba, to Allah zai ajiye ma mala'ika ya dinga cewa Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa wasu daga cikin magabata suna neman biyan buƙatar su ta hanyar roƙa wa ɗan uwansu. Ma'ana kana buƙatar gida, bayan ka roƙi naka ka roƙa wani. Mai yiwuwa in ba a baka dan kai ka roƙa kanka ba, sai a baka dan ka roƙa wani. Da haka ake neman biyan buƙata. Lalle kuma mu guji duniya, mu guji tashin hankali, mu guji musiba. Lalle mu yi ƙoƙari duk inda gaskiya take mu tsaya a kanta. Mu yi ƙoƙari duk inda gaskiya take mu tsaya a kanta. Kar ka ɗauka mutanen duniya idan kana da gaskiya za su faɗa alkhairin ka, sai daidai da Allah ya ba wa baiwa su ne za su faɗa alkhairin ka. Amma kai in tsakaninka da Allah ka san abin da kai, to shikenan karɓi da maganar mutane. Ba wani mutum da zai kuɓuta daga maganar mutane. Ka yi abin da ya dace. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, dora mu akan gaskiya. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.